Shin ya halasta mutum ya ƙi yin sallah da gangan, sai kuma a lokacin da ya ga dama ce zai yi ko zai rama? Da yawa wasu malaman mazhabobi sun tafi akan cewa akwai ƙaza'i, wanda ba ke cewa ƙara'i, shine mutum da gangan ya ƙi yin sallah. Wannan nan bai sallah asuba ba yau, bai magariba ba, bai isha ba, bai al'asar, azhar da al'asar duk bai yi ba, magariba isha bai yi ba, sai ya gama cin kasuwa sannan zai je haɗa su gangamejo ya buge su a lokaci ɗaya cikin minti 5 kuma duk ya gama. Ina fatan fahimta. In an magana sai ce mene? Ai ƙara'i yake. To ita wannan kalmar ƙara'in ta zama matsala gaskiya. Abin da aka ce shine wannan lokacin annabi ya riga Allah ya iyakance, kan za mu zo mu sauran hadisai cewa waɗannan su ne lokutan sallah ɗin nan. Da haka babu dama wani mutum ya fita daga wani lokacin ya je na shi lokacin sallah ɗin. Kun fahimta? Haka ɗan uwan shi azumi, ai kaga mutum ba zai ƙin azumi ba ranar azumi ya ce bari zai rama haka kurin. Yau ana azumi na 5, ka ce kai kayi 4 ka gaji, bari za ka rama bayan sallah, sai ka ƙi da gangan. Akwai malamin da ya ce haka ya halasta ya ƙara'i? Yes, malikiya suka ce in ya kisha da gangan zai ƙara'i tare da kafara. Kun gane? Zai ƙara'i, zai kuma kafara, mutum da ya ci da gangan. Wasu kuma suka ce a ƙaza'i kawai zai yi. To amma duka waɗannan suna buƙatar nasoshi. Abin da ke da nasi a cikin matsalar shine mutumin da ya ci ya sha da gangan. Abin da aka samu shine hadisai na nan sun zo, ku duba sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah sun kawo shi cewa shi hukuncin shi ranar alkiyama tun a kabari za a kama haƙarƙarinsa a makale kamar ƙugiya an ga mai azaba, ana cewa sakamakon suka karya azumi da gangan kenan. Ashe kaga su ba ƙaza'i ne a kansu ba, uquba ce da azaba a kansu. Ina fatan fahimta. Haka mutumin to da ya karya ya ƙin sallah a lokacinta sai lokacin da ya ga dama, to abin da ke kan shi kawai uquba ce. Karka ce mun to ai an ce idan mutum ya manta da sallah ko ya mantuwa ko kaza, wa'annan shari'a ta kalle su ta ba su nasi. Mutumin da ya manta bai sallah ba sai ya tuna zai rama. Mutumin da ya manta da sallah bai yi ba, kun fahimta, wanda ya bacci kai sai lokacin ta wuce ya tashi duk zai rama. Kun fahimci wani abin? To wannan shari'a ta tabbatar man nama an salati aw nasiyaha, wanda ya bacci ya bar sallah bai yi ta ba ko ya manta ta, to in annabi ya ce idan ya tashi to ya sallah a daidai wannan lokaci din. Amma wannan fa shi da gangan ne ki lafiyar shi lau, da haka bai da lokacin rama gaskiya. Wannan magana kuma kaka ce ya ci bulus, ba fa cin bulus ba ne fa. Abinda malamai suka ce abinda ke kan shi wajibi kuma sai ta istighfari, ya ta roƙon Allah, yawaita sallolin nafilfili, yawaita ayyukan alkhairi, yana tuba, ana fatan Allah ya yafe masa watakila. Amma al'amarin na hannun Allah ne, amma shi yana cikin haɗari. Da haka gara mutumin da ya suma ko abin da shi da sauƙi a nashi dan an ce ya rama. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan magana ita ce mafi nagarta gaskiya cikin maganin malamai. Ita ce magana da malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah goyi bayanta a cikin Ikhtiyaratul Fiqhiyya. Hakan nan Sheikh Nasiruddin Albani, Tamamul Minna da Samarul Mustatab, abin ne ƙarfafa kenan. Haka nan Muhammad ibn Ali Shaukani, haka nan Sheikhul Islam Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Hazm Az-Zahiri, su ma wannan da malamin sa Dawud Az-Zahiri, duka akan haka suka tafi, da wasu malamai cikin salaf cewa mutumin ya jinkirta sallah da gangan bai yi ta ba, ba qada'i akan shi, sai dai san ya zai rama, ya zai kwabarin wannan ta hanyar istighfari da tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ina fatan fahimci wannan abu. Kuma wannan watakila zai fi mai zama tsawa ga mutane kasi wasa da sallah fiye da a ce ai shikenan sai ka rama kawai kai istighfari. Wallahu almusta'an. To za mu fahimci.